Sahabbai gaida ku mazan farko, da tunanin ku addini ya yi ƙarko, sai da ƙaunar ku addini yake tabbata.
Sahabbai gaida ku mazan farko, da tunanin ku addini yayo karko, sai da ƙaunar ku addini yake tabbata.
Sai yi godiya ga Allah tabaraka ta'ala da Allah ya nuna mana wannan rana a yau ta 17 ga watan Ramadan, wanda ake kira Yawmu Badrin, wato yau shine ranar Badar. A irin wannan ranar aka yi Badar, yau shekara 1444 kenan da yin yaƙin Badar. Yaƙin da shine ya zamanto nasarar musulunci, yaƙin da ya zama shine ɗaukakar musulunci, yaƙin da ya zama shine garkuwa da tashin hasken tutar musulunci daga nan har a tashi alkiyama. Wannan wata da wannan rana ta yau shine wato ake malamai suke kiranta wato shaharu badrin, ko kuma su kira shi shaharul fathi wal nasri wal barakati wat tamkini. Duk wani abu na alkhairi na samun rinjaye da nasara da Allah ya bawa addinin musulunci daga wannan ranar ne, ranar da take wato 17 a watan Ramadan, hijira tana da shekara 2 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka gabza wannan yaƙi a safiyar ranar Litinin. A safiyar ranar Litinin. A shi wannan yaƙi za a iya awa 6 ma ana yin tarihin sa, babu lokaci. Amma dai daga dalilin abin da ya farar da wannan yaƙi, kamar da aka sani a gurguje ɗan ɗaukar ma ɗaya biyu, a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira saboda izayar kafirai, izayar Qurayshawa, aka yi hijira aka koma Madina. A lokutan zaluncin da a jiya mun karanta irin tsoron ko yubaddiluna kun ba'di khawfikum amna ko, to wannan amincin bayan an abin nan, to kafin samun wannan an sha wahala. Haka kafirai suka dinga ƙwace dukiyoyin musulmai, zalunci iri-iri, haka aka yi. Yana daga cikin irin wanda aka yi musu wannan zaluncin irin su Ammaru bin Yasir, irin su Abdullahi bin Umar, irin su Ibn Abbasin, yara yara da talakawa waɗanda suke masu ƙananan shekaru wanda an dake su an musu izayoyi ko yawa. Akwai kuma irin su Suhaibun Rumi, su kuma masu kuɗi ne, amma haka suka tare Suhaibu ranar da ya fito zai tafi hijira zai bi manzo Allah, suka ce wallahi bai sai ya tafi ba sai dai in ya bar musu dukiyar. Suhaibu ya ce wallahi dukiyata gaba ɗaya na bar muku ita, duk dukiyata ba na son komai na bar muku, ni dai ku ƙyale ni in bi manzo Allah. Ya ce idan kuma kun ki ku ƙyale ni, ga masu a jikina, ga kwari, ga baka, ga kansakali. Ya ce wallahi zan dinga harbin ku da kibiyoyi har sai kibiyoyin nan sun ƙare, sannan na sa kansakali na a kanku, sai dai kun kai ni ƙasa ban numfashi, sannan in ce ba zan bi manzo Allah ba. Haka zalika suka haƙura, suka bashi hanya bayan ya ce ya bar musu dukiyar ya tafi. Yana shiga, wanda ya fara haɗuwa da shi sayyidina Abubakar a awalil Madina, can wajen garin Madina. Yana ganin sai ya ce rabi hal bai'u ya Suhaibu, ya ce ya Suhaibu kasuwanci yayi yayi, kasuwanci yayi, kasuwanci yayi riba, kasuwanci yayi riba. Ai Allah tabaraka ta'ala ya saukar da aya, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata. Allah ya gaya wa manzo Allah ga ka can an baka aljanna, eh ka sai da dukiyarka Allah ya baka aljanna. To irin wannan bakin zaluncin da aka yi, to ana Madina shekara 2 da hijira, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai labari ya zo cewa ga tawagar Qurayshawa can sun taho, wato za su tafi Sham domin su je zuwa kasuwanci, amma an narko dukiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nufin zai fito ya zo ya tare wayannan wato fataken na Qurayshawa bisa jagorancin Abu Sufyan. To da aka zo sai aka tarar Annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya zo sai aka tarar da su har sun wuce, har sun wuce gurin. Annabi ya ce to ba komai, za su dawo. Aka zo aka sa masu kula masu bibiya har Abu Sufyan ya dawo da wato ainihin fatauci da dukiya mai yawa ta Qurayshawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa aka fita a je a bi shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wato wasu 'yan leƙe Masu wato leƙen yadda abubuwa suke, suka je suka gano abin da yake, aka zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya umarni ya ce to shikenan ya ku mutane, za mu tafi neman wato mutanen Makka da kayan fataucinsu, domin manzo Allah manufarsa zai ƙwace wannan dukiyar ne ya dawo da sahabbai dukiyoyinsu. Ƙwarai ko shine dalilin fitar manzo Allah. Shi manzo Allah fitar da ake ba yaƙi aka fita ba, ya fita da niyyar yaƙi ba. So da haka sai zamanto da manzo Allah ya wannan shela, wasu sun fito da sun tunanin yaƙi ne za a tafi, ba yaƙi aka tafi ba. So da haka sai wasu suka dinga koma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zamanto shi wato sai ya fito da mutane 313 a wani ƙaulin, a wani ƙaulin da 14, wani ƙaulin da 17, wani ƙaulin mutum 340. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fito. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito sai ya tura wasu sahabbansa guda biyu, wato Miqdadu da Zubair bin al-Awwam. Ai to Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tura su ya ce su je su kallo me yake faruwa. Aka je aka tarar gashi. To sai Abu Sufyan ya samu labari cewa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan ya fito fa zai tare su daga Madina. To saboda haka sai Abu Sufyan sai ya bi ta hanyar gefen kogi, ya silale ya silale ya silale sai ya gudu. To da Abu Sufyan ya gudu, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya fito. Da Annabi ya fito, su kuma a can a Makka Qurayshawa labari ya kai cewa ga Annabi fa ya fito zai tare dukiyarsu, zai tare dukiyarsu. Saboda haka sai uban tawaga Abu Jahal Amr bin Hisham lanatullahi alai, sai shi kuma ya ce wane mutum, ai maza maza a fito kawai. Sai ya shela ya ce duk wani wanda ya isa a Makka ya fito, a je a tare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai Abu Jahal sai ya haɗa tawaga. To ya haɗa tawaga, su kuma nan Abu Sufyan shi kuma ya riga ya taho. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin shi kuma Abu Sufyan ya bar inda yake ya sulale. To kaga me ana nufin kamar ma za a koma, domin dama abin da ya fito aka fito a yi kenan. To sai kuma labari ya zo cewa fa ga Qurayshawa can su ma kuma sun haɗo tawaga, su kuma za su zo yaƙar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake turawa, aka je aka sake bibiya, aka gane ƙwarai da gaske haka ne. To shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ihda da'ifataini, to yanzu me ya kamata a yi? Shin a bi waccan tawagar ta Abu Sufyan a kwato dukiyar, ko kuma ne a ji a tinkari su wayannan kafiran? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ku bani shawarar ku, ku bani shawarar ku ya ku sahabbai, ku bani shawarar ku. To a ƙarshe wato sai aka ba da shawara. Galibi wasu ba sa so a ji a yaƙi, suna so a ji a karɓo dukiya ne. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so a je a yaƙi. Hikimar manzon Allah, idan aka je aka yaƙi wa'annan mutanen da suka fito daga Makka, domin a kisa tana da faɗi, dan manzon Allah ya sa an bibiyan masa suwaye suka fito, aka dinga gaya manzon Allah ai Abu Jahalin ne da Utbatu bin Rabi'a da Shaybatu bin Rabi'a da Walid bin Utba bin Rabi'a da wato Umayyah bin Khalaf da su Ibn Abi Mu'ayt. Kai duk wani wanda ya isa gagga gagga, mutum ɗaya ne tak a cikin su bai fito ba, shine Abu Lahab. Abu Lahab ne shine bai fito ba kawai, amma kowa ya fito. Annabi sai ya ga in aka je aka yaƙi wayannan, to ai an gama da matsalar musulunci kenan. Saboda haka sai wasu suka dinga nuna abi'an, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shawara da manya-manya. Annabi ya ce Abubakar zo, ya za a yi? Annabi Abubakar ya ce ya Rasulullahi abu wayannan kafiran. Umaru kana ina? Zo. Sai na Umar ya zo ya ce ya Rasulullahi me ake jira, me za a yi wata dukiya? Abu wa'anda su ne matsalar musulunci, a gama da su musulunci ya huta kawai. Annabi ya ce ina Miqdad bin al-Aswad? Miqdad ya zo ya ce ya Rasulullahi wai me ma ake jira ne? Ya ce ai mu jira muke kawai kai umarni, ai mu ba mu da sauran wani abu da ya rage, a je a samu wa'annan mutanen kawai. Kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai sai ya karkata da ra'ayin a je a tunkari wa'annan mutane. Saboda haka waɗansu an fita yaƙin gaskiya ba sa so, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gano nasarar da Allah ya yi alƙawari cewa nasarar za ta zo kuma za a yi ta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya aka fito. Saboda haka da aka fito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau tuta ya baiwa wato ɗaya daga cikin sahabbai, wato shine a ina masana kiso shine tarihi, akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau tuta, shine ya bashi tuta amma ga baki ɗaya, Mus'ab bin Umair, shi manzo Allah ya bawa tuta. Da ya ba tuta manzo Allah sai ya ja ɓangaren Ausu da Khazraj. Annabi sallallahu alaihi wasallam waccan tutar fara ce, Annabi ya ɗau tuta wata mai launin baki baki ya ba wa Ausu ɓangaren kabilun Madina, ya ɗau wata ya ba wa Khazraj ɓangaren kabilun Madina ɗaya.
Annabi sai ya ce to a je a fita gaba ɗaya. Saboda haka aka fito a taƙaice dai har aka zo inda za a gabza. To an ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shawara wanda suke masana a cikin sahabbai, wanda suka san abubuwa irin wannan na dabarun yaki. Suka ce ya Rasulullahi, abinda zami idan muka je kar mu tsaya a farko farkon ruwan nan na wajen Badar, mu je ƙarshen ruwan mu tare kafiran daga can, mu mu sa ruwan a bayan mu, mu fito kuma ta gabas mu saka, wato mu fito ta gabas mu saka gaban mu yamma. Su kafirai za su fito tunda da safe ne, su za su fito ta yamma ne, kaga rana za ta dalle musu idanuwa, mu ko mun bawa ranar baya, hararta kuma ba ta dukan mu, sannan kuma ga ruwa a gaban mu, kaga mu hana su zuwa shan ruwa, ga rana tana dukan su. Annabi da kansa yake zuwa yana gyara sahun yaƙi, yana a nan aka samu Sa'adu bin Guzayya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga ya fito daga cikin sahu, Annabi ya sa wata 'yan sanda ya dan daki cikin sa, ya ce istawi ya Guzayya, Ibnu Guzayya, ko ma sahu Ibnu Guzayya. Shi kuma sai ya ga wata dama ta zo mai kawai sai ya riƙe cikin sa, ya ce ya Rasulullahi laqad auja'atani ya Rasulullah, ya Rasulullahi ka ji mun ciwo, ka ji mun ciwo. Annabi ya ce subhanallahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo gurin sa, sai ya bashi wannan sandar, sai ya daga cikin sa mai albarka, ya ga wannan hasken fata cikin nan, ya ce rama dukan da na yi maka, rama dukan da na yi maka, rama ciwon da na yi maka. Shi ko kawai sai Sa'ad bin Guzayya yana zuwa kawai sai ya sumbaci cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ma hamiluka ya haza, ma haza, ya ce me ya ɗauke ka zuwa ga aikata wannan? Sai ya ce ya Rasulullah, li an takuna al-akhir al-ahad baini wa bainik an yamasa jildi jildaka ya Rasulullah. Saboda ya Rasulullah abin da sana zo na yi wannan, ina so ya zama ƙarshen alƙawari na da kai, fatar jikina ta taɓa fatar jikinka. Ai kuma a yaƙi kuma ya shahada. A cikin mutum 14 suka yi shahada a musulmai a Badar, shi Ibn Guzayya yana ciki. Yace ina so ya zama ƙarshen alƙawari na, fatar jikina ta taɓa fatar jikinka. So haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya sahu, aka shirya sahu. Da aka shirya sai aka shirya, to kafirai suka aiko cewa mutum uku su fito za a fara, nan ma mutum uku su fito, uku nasu uku namu. Shikenan annabi yana cewa su waye za su fara fita, kawai sai ga wasu matasa samari daga cikin ansaru suka zaguro a guje, suka ce ga munan ya Rasulullahi. Abun mamaki, wannan fitar da manzo Allah yi, wannan mutanen da suka fito fa 310 din, doki ƙwaya biyu ake da su gaba ɗaya. Doki ƙwaya biyu ne, da dokin Zubair bin al-Awwam da dokin Miqdad bin al-Aswad, su kadai ne masu doki. Sai raƙuma da aka fito da su guda 70, su kuma raƙuma an riga an taho da su, sai zamanto mutum uku suna musharaka akan raƙumi guda ɗaya. Kuma haka aka yi hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum uku ake sharing, in wannan ya hau ya ɗan ɗana, wannan ya hau ya sauka, haka ake, haka ake yi. So haka da aka zo aka ce to uku naku su fito, uku nasu su fito. So da haka da aka zo samarin Madina suka fito, sai manyan kafirai su Abu Jahal sai suka yi dariya suka ce kai yan yara, ku suwaye ku, ku koma ku ce danginmu muke so ya turo mana. Ku mutanen Madina waye, ai ba da ku ake magana ba, danginmu, ƴan uwanmu, ƴaƴan ammominmu muke so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina kake Hamza Asadullahi? Eh, fito Hamza, Hamza dan Abdul Muttalib. Sayyidina Hamza ya ce hana ya Rasulullah. Sayyidina Hamza ya fito. Ina Sayyidina Ali? Ya ce ina Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib? Sayyidina Ali Haidara ba zakin Allah. Sayyidina Ali ya ce gani ya Rasulullah ina fito. Ya ce ina Ubaidatu bin Haris bin Abdul Muttalib? Ya ce ni ma gani nan. Annabi ya ce to ku fita ku je ga sunan, kowa ya je haɗu da nasa. A can kuma Utubatu bin Rabi'a da Shaybatu bin Rabi'a da Walid bin Utba bin Rabi'a su kuma suka fito. Saboda haka Hamza, sayyidina Hamza ya je ya samu Utubatu, ana fara turmi malam ya zubar da armi a ƙasa. Sayyidina Ali ya je ya samu Shaybatu, suna farawa shi ma ya zubar da shi. Shi kuma Ubaidatu bin Haris suka yi kare jini biri jini da shi da Walidu. To sai sayyidina Hamza da Sayyidina Ali sai suka zo suka ƙarasa shi wannan kafirin, sai an taya shi lahira. To da kafirai fa suka ga haka, to shi ne fa sai aka taso fa, sai aka fito gaba ɗaya. Malam ana zuwa nan aka shiga fagen daga malam. Annabi dama ya ba da wani direction. Allah tabaraka ta'ala dai a taƙaice a irin wannan rana Allah ya ba da nasara, duk aka murƙushe wannan kafirci. A ranar duk wanda ya amsa sunansa kafiri kasaitacce a Makka, mutum 70 Irin su Abu Jahl, irin su Utubatu, irin su Walidu, ranar irin su aka kashe. Aka kuma samu 70 irin su, su kuma aka ɗaure. An kashe 70, an ɗaure 70, an ɗaure 70. Sannan aka samu mutum 14 su kuma daga cikin musulmi suka yi shahada. Wanda sanda za a fara wannan yaƙin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana ta addu'a, yana ta addu'a, ya ce ya Allah, ya Allah, gofa gagan wannan su ne ƙarshen addini, su ne iya jama'ar addini, su ne musulmi kadai a duniya wa'annan. In aka murƙushe su Allah, wallahi addinin ka Allah daga yau babu sunansa. Allah kuma ya alƙawarin nasara. So da Allah tabaraka ta'ala ya turo da mala'iku bisa lasati alafin da farko ko she da kuma gobe aka bi kamsati alafin minal mala'ikati. So da aka turo mala'iku, manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi bai gushe ba dai daga kansa kawai sai ga Jibrilu, sai ga Mika'ilu, sai ga Israfilu, sai ga Azra'ilu. Kowanne ya zo da tawagar mala'ika 1000 a bayansa, kowanne da arautakai na wuta, sai jamjamai na wuta, sai abubuwa na wutar jahannama malam. Ƙwarai da gaske kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama aka zo aka yi abin da aka yi, aka gama da kafirci, nasara ta tabbata ga musulunci. To wannan shine abin da ya faru a wannan yaƙi na Badar, kuma Allah tabaraka ta'ala ya ba wa musulmi wato ƙarfi. To hikima da wato darussan cikin Badar a taƙaice, na farko yaƙin shine sanadin ɗaukakar addinin musulunci, yaƙin shine sanadin ɗaukakar daular musulunci, yaƙin shine ya ƙara ɗaukaka darajar manzo Allah a cikin Larabawa, ya ɗaukaka darajar sahabbai a cikin duk Larabawa. Sannan yaƙin shine wanda ya zamanto Allah ya gwada ƙarfin musulunci da ƙarfin imani, domin mutum nawa ne suka fito yaƙin, mutum nawa ne kuma daga kafiran. To haka akwai darussuka masu tarin yawa wanda shi yaƙin Badar yake ɗauke da shi. Shi yasa a Shehu radiyallahu anhu da ya yi tafiya da ya je daidai Badar yana cewa aismahu sawaqi, ko ya ce marartu bi Badr bil qalibi tazakkuran liqa'idin al muqaffal ala al muqaffa wa amjadu. Sai ya ce ayasmahu sawaqi ba'adnu mu'atiban li ahli qalibil kafirin unaddidu. Na wuce ta Badar, na zo inda ahli qalibi wa'annan mabota cikin rijiyar nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya watsa su a cikin rijiya. Domin dama manzo Allah kafin a zo inda za a gamza yaƙin daidai gurin, manzo Allah Anas yana cewa wallahi ana gobe za a yi Badar, Annabi sai da ya zo gurin da sanda a hannunsa, ya ce idan Annabi ya taba nan ya shata, ya ce kun ga daidai nan, to a daidai nan za a kashe Abu Jahal. Sai sahabbai suna ji kamar wasa, saboda ai sun san su ne ƙarshen matsalar musulunci. Annabi ya yi gaba ya ce kun ga daidai nan, ya shata, ya ce a daidai nan za a kashe Utubatu, a nan a daidai nan za a kashe Umayya ibn Khalafin, a daidai nan za a kashe Ibn Abi Mu'aydin. Annabi ya dinga shatawa, ya dinga shatawa. Wallahi Anas ya ce wallahi sai da aka yi Badar sai muka ga fa wallazi nafsi biyadihi ma aqta'u hududan lati haddaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan su ba wanda ya wuce inda Annabi ya shata ya ce a nan za a kashe shi. To shi haka shi yasa Shehu da ya wuce ta Badar sai ya ce ahlul qalibir kafirina, ga mutanen cikin rijiya nan kafirai, sai ya ce ya da direban mu a yasma'u sawaqi, da direban mu zai kyauta zai tsaya wannan rijiyar. Fa adnu mu'atiban li ahli qalibil kafirina unaddidu wa as'aluhum ma za laqu hina hayyajil muqaffa bi jayshin darrabuhu wa jannadu. In je in tambaye su su Abu Jahl din, in ji Shehu, in je in leƙa rijiyar in tambaye su, wa as'aluhum ma za laqu hina hayyajil muqaffa bi jayshin darrabu wa jannadu, yaya ku Abu Jahl, yaya haɗuwar ku da Annabi muqaffa, yaya karan battar ku da shi, yanzu kun ga abin da kuka gani da idan ku ko? Ya ce Abu Jahal ati walidu wa shaybatun kaza utbatun iz qalladuhum wa afadu. To shine irin wannan in aka zo ana tuna bayan Allah da inda suka je irin wannan, to sai sun tuna da irin wannan. Zaka ga lokacin ma akwai gurin sautari gurin ma ai ba a iya zuwa. Ya zo wata ran a wata ziyara sai ya je daga Madina, ya zo duk da wannan gurin ba a iya tsayawa, a yanzu ma doka ne, amma da kawai ba za ma ka iya tsayawa a gun ba saboda akwai yanunnuka marasa kyau a wajen su. Amma ya ce wallahi duk da haka ni sai na tsaya na je na ga wannan rijiyar da aka zuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana tambayar su, ya kai Abu Jahal, ya kai Utubatu. Annabi yana musu magana, sahabbai suka ce ya Rasulullahi ai an gama da su suna ji. Annabi ya ce ko ku ba ku fi su ji ba, ko ku ba ku fi su ji ba, Suna jin duk abin da kun ga alƙawarin Allah, kun ga nasarar da Allah ya yi alƙawari zai ba mu ko? To saboda haka bayan Allah in suka zo suna zuwa duk ire-iren wannan mazarat don su yi ziyarori, kuma su ga irin wannan abubuwa, su tuna wannan nasarar, su tuna irin wannan abubuwa da Allah tabaraka ta'ala ya ba mu a cikin wannan addini nasa. Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar da mu akan wannan addini, Allah ba mu nasara. Wannan kuma rana Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da nasarar musulunci daga nan har ƙarshen zamani, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkar nasarar da aka samu a cikin wannan rana mai albarka. Allah ya kiyaye mu, Allah ba mu lafiya da zama lafiya, albarkacin Annabi. Allah ya karɓi dukkanin ibadunmu.
Wanda suka yi hijira daga birnin Makka,
Suka koma birnin Madina ba wata shakka.
suka bar mata da kuɗin su ko duba su ɗauka.
Suka bar dangin sanan da dukan wata ruka. Suka ce ya Rasulullah sai mun bi ka, wasu masu rasa ransu dalilin haka. Sahabbai gaida ku mazan farko da jinanan ku addini ya yo karko, sai da ƙaunar ku addini yake tabbata.
Su ko waɗanda suke zaune gari na Madina,
Wannan su ake kira da ansaruna.
su suka tarbi Rasulullah da mahajiruna.
Suka ba su masauki mai kyau a cikin murna, har suka zama kamar 'yan asali na Madina. Ya zama dole ne mu gaida ansaruna. Sahabbai gaida ku mazan farko da jinanan ku addini ya yo karko, sai da ƙaunar ku addini yake tabbata.
Khulafa'ur Rashidi na su nawa ne?
Khulafa'ur Rashidina su huɗu ne.
Farko Sayyidina Abubakar Siddiqu,
Sannan Sayyidina Umar al-Faruqu, sannan Sayyidina Usman Zunnuraini, Sayyidina Ali Abu Turab duk su ne. Sahabbai gaida ku mazan farko da jinanan ku addini ya yo karko, sai da ƙaunar ku addini yake tabbata.
Al'asharatul mubashshirina bil jannati,
Wanda aka yi wa bishara da gidan aljanna.
Su 10 ne, ku bani su